ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka yan uwa ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Juma'a, wanda idan ban kuskure ba 23 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne 20 daidai to 14 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Baba Trainer a unguwar Tudun Wada cikin birnin Zaria. Kamar yadda aka ji, matashiyar tattaunawar mu ita ce ne matakan da ake bi don a samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayansa dan yana son su, yana ƙaunarsu, kuma ya shar'anta musu abubuwan da in suka yi zai so su, kuma ya fayyace musu abubuwan da in ba su yi ba to ba za su taɓa samun yardarsa da soyayyarsa ba. Bal ma a akasin haka sai dai su samu kiyayya ta ɓangarensa, domin Allah subhanahu wa ta'ala cikin sifofinsa na buwaya, sifofinsa na zaki, sifofinsa na aiki na ganin dama, wanda ake kira da al-awsaf al-fi'liya ko as-sifat al-fi'liya al-ikhtiyariyya, shine Allah yana so kuma yana ki. Akwai abin da in kai zai so ka, kuma akwai abin da in kai zai ki ka. Akwai sifofin da dukkanin wanda ya sifanta da su to yana cikin masoyan Allah. Allah ka samu cikin su da falalarka. Akwai kuma sifofin da duk wanda ya sifanta da su to ko shakka babu zai samu kansa cikin makiyan Allah, kuma Allah zai ki shi. Allah ka tsare mu. Sifa ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala yake son mutum idan ya sifanta da ita, ita ce sifar imani, wanda a dunkule da ita da dukkanin sauran sifofin da za su biyo bayan ta su ne sifofi na godiya ga Allah. Ubangiji madaukakin sarki ce, wa in takfuru fa innahu la yarda li ibadihi al-kufr. Idan kun kafirce wa Allah, to Allah bai yarda bayan su yi kafirci ba. Amma sai ce in tashkuru yardahu lakum. Amma idan kun gode masa to zai yarda da ku, zai yarda muku bisa ga wannan yarda, a bisa ga wannan godiya da kuka yi masa. To godiya ita ce yin dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Kishiyar da kuma shi ne butulci da kafirci, wanda a ƙarƙashin su kuma akwai dukkanin miyagun sifofi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Da haka wannan a dunkule kenan. Idan za mu yi fashin baki, matakin farko na godewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yin imani da shi. Ka yarda da dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yarda da shi, kama daga kudurin zuci, da wanda ake bayyana da shi a gabbai, da wanda ake furta shi a kan harshe. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ya ayyuhal ladina innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahum ar-rahmanu wudda. Duk waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, to Allah zai sanya Sharuɗa, yana da rukunai, sannan kuma yana da nawaƙi. Sharuɗan imani mun san su, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani sun yi bayani a kansu, ko ka ce rukunan imani. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a ayar suratul Baqara: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Kadai addini ba shi ne ku kalli gabas a yayin sallah ba, ko ku kalli yamma a lokacin da kallon yamman yake halal, ma'ana Baitul Maqdis kenan. Domin kamar yadda muka sani, an yi lokacin da idan za a yi sallah Baitul Maqdis ake kallo, daga baya kuma aka dawo ake kallon ne Ka'aba. To kada ka ɗauka cewa ibada kadai shi ne sallah, kallon gabas ko kallon yamma da nufin alƙibla. Sai Allah ya ce walakin albirra, sai dai ku sani nagarta ko wani managarcin mutum, domin wasu malaman tafsiri suka ce kalmar albirru a nan masdari ne a madadin ismul fa'il, ai walakin albarra, sai dai managarcin mutum, man amana billah. Sai Allah ya ce farko shi ne wanda ya imani da Allah. Ashe kenan nagarta duban tabbata mafarata shine imani da Allah. To cewa imani da Allah a nan, abin da ya shafi shi Allah ɗin kankin kansa kenan a zatinsa, ka yarda da cewa Allah akwai shi, sannan dukkanin sifofin da ya sifanta kansa da su ka yarda ka tabbatar masa da kayansa. Dukkan abin da ya kore wa kansa ka kore masa. Duk abin da bai tabbatar ba kar ka tabbatar masa. Duk abin da bai kore ba kar ka kore masa. Wannan shine imani game da zatin Allah a dunkule. To sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ka'ida a Qur'ani dangane da tabbatar masa da sifa da kuma kore masa. Wanda malaman aqida suna faɗa wannan ka'idar tana da matuƙar muhimmanci ga ɗaliban ilimi. Al-ijmalu fi an-nafi wa at-tafsil fi al-ithbat. Idan za a kore wa Allah abu, to ɗiban karama kaciya ake a dunkule sai a kore. Amma idan za a tabbatar, to sai an yi bayani dalla dalla. Ka'idar da ta tabbatar da wannan aya guda ɗaya ya rage a cikin Alƙur'ani da Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un, sai ya ce wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abin da ya kama da Allah, ko me wannan abin. Kaga sai dunkule magana da abin da ya zo kwakwalwarka da wanda bai zo kwakwalwarka ba, da wanda ka sani da wanda ba ka sani ba, ko ma menene na da da na yanzu da na gobe, bai yi kama da Allah ba. To kaga wannan shi ne al-ijmal bin nafi, dunkule zance idan za a kore. Haka nan tafsiri a wajen kore wa Allah sifofi shi ne idan yanzu da za a ce misali mutum bai yi kama da Allah ba, aljan bai yi kama da Allah ba, mala'ika bai kama da Allah ba, da wannan salon aka ɗauka, to duk yadda mai lissafi ya kai da lissafi zai kai wajen da zai tsaya bai faɗi wani ba. To kenan wannan wanda ba faɗa ba shi ya yi kama da Allah? Yawwa, to da haka shi yasa ka'idar kawai ka dunkule ka wuce, ba wanda ya yi kama da Allah. Shi kenan. To amma wajen tabbatarwa da Allah sifofi, to nan kuma ba a dunkule magana, fashi ake. Sai ce wa huwa sami'ul basir, shi kuma mai ji ne mai gani. Saboda a sifofi ba kowace sifa ce ta kai a sifar ta Allah da ita ba. Za ka iya samun sifa ba na kasu ba ce, amma tare da haka ba za ka jingina wa Allah ba. Ina fata fahimta. Cewa ba za ka jingina masa ba saboda ɗayan dalilai guda biyu. Dalili na farko, in babu nassin da ya jingina wa kansa ita, ba za ka jingina masa. Dalili na biyu, ta yi ko da sifar kamala ce a haƙƙin wani abu, amma shi a haƙƙin Allah na kasu ce. Ina fata fahimci wannan. Wannan a dunkule shi ne bayani akan imani da Allah. Na san mutanen Zariya malamai ne. Larabawa suka ce arsil hakiman wala tusfi, ka aiki mai hikima Ba sai ka ce da shi yi kaza yi kaza ba, in dai mai hikima ne ya san me za a yi. Ma'ana idan kana so ka san hanyar rafi, sai ka tambayi wa agwagwa, kar ka tambayi kaza. Ubangiji ya ce man amana billahi, imani da Allah. Da aka ya ɗan uwa, imani da Allah ya shafi kashe-kashe guda uku na tauhidi: rububiyya, uluhiyya, al-asma'u wa sifat. Imani da Allah ka'idarsa shine dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaza kaza ne, ko ka fahimta ko baka fahimta ba ka yadda, ko ka gane ko baka gane ba ka yadda, daga baya sai ka nemi ganewa. Amma ba zai taɓa yiwuwa ka ce wai sai ka fahimta sannan za ka yadda, wannan ba tsarin imani ba ne ba. Da aka dukkanin mai imani na gaske, farkon yi a matakin farko na imani sallama wa Allah. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har zuwa ƙarshe. Da aka ne walakin albirra man amana billah. Matakin farko na Allah ya soka shine ka zamo mai imani. Ayoyi suna da yawa a Qur'ani da suke ta kiran mu zuwa ga mai imani, ko dai a baban tahsilul hasil ko a baban takmilul kamil. Hatta mai imani ana iya cewa da shi imani, ana nufin ƙara, dawwama, kar ka ja da baya. An gane ko? Shi yasa wani lokaci sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi imani. A to ya kenan masu imani su yi imani? Sai malamai suka ce abin nufi in suna da shi su ƙara, mai kyau ya ƙara da wanka, in kuma ba su da shi to su yi. Domin wani lokaci a siyakin Qur'ani hatta munafukai aka kira su da suna muminai a babin kara, domin suna tare da wa muminai. Da haka duk in an kira muminai, to munafukai ma sukan samu alfarman su shiga ƙarƙashi. To idan kaga an yi wani umarni wanda asali umarnin bai dace a yi wa muminin gaske irinsa ba, to ana nufin wanda ya shiga rigarsa wanda shi ba nasa ba ne asali. Da aka kai munafiki wanda kake cin alfarman muminai ta zama tare da su, to kai ma ka yi imani mana irin nasu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wal yawmil akhir, imani da Allah da kuma imani da ranar lahira. Domin an sarrafa arkanul imani kenan. Mataki na farko an tu'mina billah, da haka man amana billah wal yawmil akhir, imani da ranar lahira.
Ranar lahira
ma'ana ranar da ƙarshe a wannan rayuwa ta duniya, wanda wannan rana tana nan tana zuwa. Ranar da ita ce ranar da Allah madaukakin sarki zai rufe wannan duniya, ya ruguza ta, ya rusa ta. An kira ta da ranar lahira saboda ita ce ƙarshen duniya. Malamai suka ce amma tare da haka kuma ita ce farkon rayuwar lahira. Amma ba za ka taɓa jin an ce da ita ranar farko ba, sai dai a ce da ita ranar ƙarshe. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة أو وباليوم الآخر. Ko a ce akhirati ana nufin al-yawmil akhirah, ko akhiri ana nufin al-yawmil akhir. Ma'ana ko a kawo yau tare da idafa zuwa ga akhir, ko a kawo shi a matsayin sifa da mausu, ko a cire ɗayan a ɗaya ne abu ɗaya ake nufi. Suka ce saboda Allah madaukakin sarki yana so ya sanya mana tsoro da firgici game da ita, kuma dama tana da tsoratarwar, tana da firgitarwa. Shi ne Allah ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allah shadid. Bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adaha wa amar. Da rana ce.
Liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Da haka wannan rana dole ne mutum ya yarda tana nan tana zuwa. Yarda da ita ɗaya ne daga cikin matakan imani, sannan kuma yadda da ita yana sa Allah ya so bawa. Malamai suka ce hikima shi ne duk mutumin da ya yarda lahira za ta zo, to za ka ga yana saita ayyukansa, domin me ce lahirar, me za a yi a lahirar? Rana ce da Allah zai yi misali. Duk ayyukan da kai a duniya na alkhairi a lissafa a baka ladanka, duk ayyukan da kai na sharri a lissafa a baka sakamakonka. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ranar da ɗan adam zai firgita ya razana in an tara masa ayyukansa a gaba na alkhairi da kishiyar haka, za ka ji mutum yana cewa ma li hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sai Allah ya ce wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. To babbar ribar da mutum yake ci a imani da lahira shi ne sai ta ayyukansa na alkhairin ka ƙara ƙwazo dan ka san akwai ranar da za a biya, na sharri kuma ka rage don gudun me za ka je ka tarar. Domin Allah dai ya yi alkawari, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Da haka wannan imani da ranar lahira yana gadar wa mutum ne ya yi ayyukan alkhairi wanda su kuma za su ja Allah ya so shi. Abu na uku, sai Allah madaukakin sarki ya ce game da rukunan imani, wa aqama sala, sai kuma sai da sallah. Mun san girman sallah. Duk wani abu da ka sani na addini an kawo wa annabi shine yana nan duniya, har kalmar shahada, har tauhidi. Amma sallah saboda girmanta Allah ya ce da annabi ya zo ya karɓa da kansa, ba shi ce zo da kai ya fi sako. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gama gaya mana girman sallah da muhimmancin ta. Sallah ita take kulla alaka mai ƙarfi ta zahiri tsakanin bawa da mahaliccinsa. Duk wani abu da ka sani na ayyukan alkhairi akwai shi a cikin sallah, irin ikhlasi, an gane ko, irin natsuwa, an gane ko, irin halartu girman Allah in za a yi abu, wanda shi ne ihsani, duk yana taruwa a cikin sallah. Dukkan dangogin zikiri akwai su a sallah: zikiri qur'ani, zikiri tasbihi, zikiri salatin annabi, ruku'u zikiri, sujada zikiri, tsayuwa ma zikiri. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Sallah ta ƙunshi dukkanin ma'anonin zikiri. Yasa Allah ya ce aqimi salata li zikri. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salat inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Da yawa daga cikin rukunin imani za ka samu wani har yaba duniya ba zai iya aiki da su ba, saboda su sai wanda Allah ya horewa, ko da kuɗin ka sai da rabarka. Yanzu wani yana son ya yi azumi, amma Allah bai ba shi lafiyar da zai azumin ba, haka zai rayu tsawon rayuwarsa sai dai ita ciyarwa. Wani yana son ya je aikin haji, ko yana da kuɗin in babu lafiyar ba zai iya ba. Wani kuma ga lafiyar amma kuma babu kuɗin zuwa. Shi ba aikin hajji liman istata ilayhi sabila. Wani yana son ya yi zakka. Kalli sahabbai, dabbo suke yi suna asusu suna tara kuɗi, ba dan su yi manya-manyan gidaje ko abin hawa ba. A'a, in aka tambaye su me yasa kuke yi, me kuke tara kuɗin da kuke da su, sai su ce muna so ne kuɗin su kai da sabon zakka dan mu bayar mu ma, domin idan an je lahira ana lissafa kuma da suka yi aiki da rukunan musulunci kuma a ce mun yi duka. To amma ka kalli sallah, Ba yanayin da mutum zai samu kai wanda ba zai iya sallah ba, matuƙar yana da hankali. To ko ba komai, wanda ya nuna maka sallah tana da fifiko akan waɗannan abubuwa, akan azumi, akan zakka, akan aikin hajji. Kai, abin da yake da fito maka da muhimmancin sallah shi ne kasantuwar ta kullum sai ka maimaita ta sau biyar. Akwai cikin rukunin imani wanda duk ba zan ka duk himmarka baka isa kai biyu a shekara ba, kai wani a rana ma baka isa kai biyu ba. Yanzu ka kalli aikin hajji, duk yadda mutum yake da kuɗi da duk yadda yake da lafiyar jiki, bai sai aikin hajji a shekara sau nawa ba? Sau biyu ba, sai dai kai sau ɗaya. Duk yadda kake da himma da ƙwazo da juriyar azumi, baka isa kai azumin Ramadana biyu a shekara ba. Nawa ake yi? Ɗaya. Amma sallah biyar ake yi a wuni ɗaya da dare. Wannan kaɗai ya isa nuna maka muhimmancin sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har yana cutar ajali, cikin wasiyar da ya bar wa al'ummarsa: as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da sallah, kuma ku kula da abin da hannunku ta mallaka, ko dai na bayi ko kuma batun zakka, kamar yadda wasu malamai suka fassara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana sirrin samun biyan buƙata a rayuwa, daga ciki akwai kula da sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi a taimake ku don ku kai ga gaci cikin duk abin da kuka sa a gaba wajen kula da sallah bayan dagewa da haƙuri. Ya dace wa innaha lakabiratun, ita sallah tana da nauyin a jure mata, illa alal khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah. Da haka matuƙar mutum yana so Allah ya so shi, to bayan imani da Allah sai ya kula da sallah. A hadisi kudusi, hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda Imam Muslim ya rawaito, Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa yake faɗar hanyar da za ka bi ya so ka. Sai ce: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai taɓa samun kusanci ba zuwa gare ni da abin da na fi so sama da farillan da na wajabta masa. Da aka kula da farillai suna sa Allah ya soka. Mafi girman farilla imani ne, biye mata sallah. Kuma sallar nan akwai farilla, akwai nafila, amma ta farilla ta fi ta nafila. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana, sai ya ce: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bayan bawa na ya cika farillai, kuma ba zai kushe ba yana daɗa samun kusanci a gare ni ta hanyar kula da nafilfili har sai na so shi, na ƙaunace shi. Kaga cewa Allah zai so ka ya ƙaunace ka, ya tabbatar da Allah sifar soyayya da ƙauna. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Haka Allah yana so, kamar yadda kuma yana ki, yana fushi subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbatar da kansa so irin nasa, fushi irin nasa, yadda irin nasa subhanahu wa ta'ala. Ya ɗan uwa, idan aka yi sallah, abu guda biyu su ne jigo a sallah: sanin yadda ake yin ta da kulawa da lokacinta. Sallu kama ra'aytumuni usalli, tun daga kabbara harama har sallama, yadda Annabi ya koyar da sallah, to irin wannan sallar Allah yake so, ba sallar da muke yi ta ganin dama ba. Ita sallah dole sai ka karance ta, dole sai ka kwaikwaye ta, dole sai an koya maka ita. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ayoyi da suka ce ai sallah, bayan hadisai da ya ta umarni da cewa ai sallah, kuma sai da ya zo ya aikata sallar a fili, sahabbai suka gan shi, yace: inna ma sana'atu hadha li ta'tamu bi wa li ta'lamu salati. Na yi haka ne don ku iya koyi da ni, ku san yadda nake sallah. Da haka matuƙar kana so ka zama mai sallah, matakin farko shi ne ka koyi ya Annabi ya yi sallah. Ga littattafai nan da malamai suka rubuta akan sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Idan mutum baya sallah irin ta Annabi, Sallarsa ba za ta ƙara masa kusanci da Allah ba, sai dai nisa. Ba za ta sa Allah ya so shi ba, sai dai ma ya ƙi shi. Kuma kowa ya wannan mutumin, kar ka ci kawo da cewa ai a musulunci aka haife ni, shekara kaza muna yi. Duk ba a nan gizon yake sakarsa ba. Za ka iya shekara 100 kana abu amma kuskure. Yau shekara Allah kai ya san adadin shekarunsa a duniya, amma daidai yake yi. Da haka daɗewa ana yi ba hujja ba ce da take sa ya zama abin ya zama daidai. Kuma komun girman ka da duk girman da za ka samu a cikin musulunci a yau, ba za ka kai sahabi ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ɗayan ku zai kashe kamar dutsen Uhud na zinari, kuma bisa ga ikhlasi, ladan da zai samu ba zai kai rabin kwano na kuma ne ba na in sahabi ne yayi, saboda darajar sahabbantaka. To amma kaga duk girma irin na sahabi ya yi sallah a gaban annabi, annabi ya ce ba kai ba. In haka kake sallah da wanda bai faɗi ɗaya. Khallad ibn Rafi, malaman hadisi har hadisin sa kirari suke masa ko alkunya da hadisu musi'i salati, hadisin mai muna na sallah. Wai wai mai muna na sallah nan sahabi ne, ya ga annabi amma bai iya sallah ba, sai da aka yi aka koya masa. Ya ce wata rana na shigo masallaci, na tarar da annabi yana zaune, na yi sallah, yana kallo na. Bayan na gidan da sallah, sai na zo na gaishe shi. Sai annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah domin baka taɓa sallah ba. Lam ana yin nafi da ita lima qablaha wa ma ba'daha. Ita lam tana kora baya, tana kora gaba. Lam yalid, bai haifa ba a jiya, bai haifa ba yanzu, gaba ma ba zai haifa ba. Wa lam yulad, ba a haife shi ba a jiya, ba a haife shi a yau ba, gaba ma ba za a haife shi ba. Haka lam tana da tasiri ƙwarai wajen korewa, sama da irin sila, sama da irin silan da irin suma. Maza da ke lam tusalli, in haka kake sallah, irin ta kai jiya ko ba kai ba, irin ta kai yanzu ba kai ba, irin ta za ka ci gaba da yi gobe ba kai ba. Za ka a lahira za ka wayi gari da kai da wanda bai taɓa sallah ba ɗaya ne. Bambanci kai kawai ka ce ka yarda da ita, amma ba ka yi ta ba. Za ka bi hatta je ku koyi sallah. Sallah tana da matuƙar muhimmanci. Da a ce muna da yalwataccen lokaci, za mu yi ta kawo maganganun malamai da magabata dangane da muhimmancin sallah. Uwa uba, duk mutumin da ya yi kula da sallah baya shiga halin kakanikayi a rayuwa. Baya shiga halin kakanikayi a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce idza hazabahu al-amru qama ila salat. Al'amura suna rikicewa annabi da ya shiga sallah sun warware. Da haka ita sallah ba ta barin damuwa, rusa ta take. Da haka ga mutum ya shiga damuwa, baya ta kulle, gaba ta kulle, hagu, sama, ƙasa, to akwai matsalar sallah. Haka nan dukkanin wani abu na sako in ka ya auri mutum ya kasa barin sa, to akwai matsalar sallah. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sannan jigo na biyu a sallah shine kula da lokaci. Za ka samu wani masha Allah ya iya sallah, amma kuma yana da sakacin kula da lokaci, nan ma akwai matsala. Wani kuma za ka samu akwai ƙoƙarin kula da sallah akan lokaci, amma ba bai iya ba, kuma kurciya yake, ya bulbulin yake, wannan ma akwai matsala. Domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Yadda sallah ta sauka haka lokutan ta suka sauka. Ka je ka karanta hadisin Sa'ad Bashir ibn Sa'ad al-Ansari, hadisin Muwatta, wanda shi Imam Malik ya fara buɗe Muwatta da shi, babu mawaqit sala, hadisin Mughira ibn Shu'ba. Haka ya faɗi cewa Jibrilu shi ya kawo annabi lokutan sallah. Ya zo lokacin asuba ya yi sallah, annabi ya gani. Sannan ya ƙara jiran lokaci, ya ɗan tura, ya sake yin sallah, annabi ya gani. Ya zo ya zo da asar, ya zo magriba, ya zo isha. Da aka kula da waɗannan abubuwa guda biyu, sai mutum ya cika su ake kiransa da mai tsayi da sallah. Ku gane akwai bambancin mai sallah da mai tsayi da sallah. Allah bai ce mai sallah ba, abin da yake Tsayi da sallah a Qur'ani sai dai ka ta jin wa aqimus sala, wa aqimus sala, wa aqimus sala, wal muqimina sala, rabbi ja'alni muqimas sala, ba rabbi ja'alni musalli ba. A Allah ka sa in zama mai tsayi da sallah. To ita kalmar tsayarwar sai an cika waɗannan sharuɗan biyu, iyawa da kula da lokaci. Mai sallah yana shiga wuta, amma mai tsayi da sallah baya shiga wuta. Abin nufi, mai yin sallar da bata cika waɗancan ƙa'idojin ba, yi kamar yadda annabi ya ce da kuma kula da lokaci, to ko ya mutu a kan haka sai ya shiga wuta. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wa tabu'u shahawa fa sawfa yalqawna ghayya. Fa waylun lil musallin. Amma ba za ka ji fa waylun lil muqimis salati ba. Da ka Ubangiji ce wa aqama sala, sai da sallah yana sa Allah madaukakin sarki ya soka, matuƙar soyayyar Allah kake so, amma sai da sallah irin ta shari'a. To da wannan sai mu kiyayi salloli na bid'o'i, salloli na son zuciya, salloli na masu asha a shafa. A ce ga wata sallah raka 100, kul huwallahu 1000. Kwanan nan na je umara, ake ba da labarin wata sallah da 'yan wasu ƙasa suke, ba zan faɗa ba. Wai sallar raka'a 100 ce, kuma ake karanta kaza, kuma ita a Maka ake yi. Amma wallahi sallar kwata-kwata ba ta, kaga raka'a 100 ce, amma zai wahala ta kai minti 15. Haka ake yi. Wata neman arziki ce, ita buɗi ce, laƙabi ce aka ba su, sai sun zo nan suke yi. To sun bata maka lokaci a banza a wuri. Irin sallar nisfu Sha'ban, kuma watan Sha'ban ya raba, a ce wai a wannan daren musibu suke sauka, da aka za a yi sallah raka 100, kul huwallahu 1000. Ma anzalallahu biha min sultan. Bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fin nar. Kada a ruɗe ka da cewa sallah ce. Wa ya sa? Wa ya ce? Dan adam yana shar'anta wa dan adam ibada ne? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. To amma an biye musu ana yin abin da suka ce, kuma su suna ganin wannan addini ne, alhalin sun naɗa kansu ne rawani daidai da na Allah. Suna ba da umarnin da ba wanda ya isa ya ba da irin wannan umarnin sai ba sai Allah. In kai magana sai su ce ba ka son waliyai, ba ka son kaza, ba ka son kaza, ba ka son annabi, saboda kasuwarsu za ta mutu. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda da kafin ya musulunta kirista ne, Adi ibn Hatim, lokacin da aya ta sauka cikin suratul Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Ubangiji yana zargin Yahudu da Nasara sun mai da malaman su alloli. To shi a lokacin kirista ne, ba nasari ne, sai zo yi challenge annabi, ya ce aya ta ce mun mai da malaman mu alloli, mu ba mu mai da su alloli ba, ba ma yi musu sujada. Saboda shi abin da ya ɗauka, kamar yadda yau ake nuna wa mutane, ai in dai ba shehin ka a gaba ka sa kai masa sujada ba, to baka ɗauke shi Allah ba. Amma ya shar'anta maka addinin da Allah bai zo da shi ba ka bi shi, wannan ba ne ba laifi ba ne. Ai sallah ce, me ne laifinta? Laifinta shi ne Allah bai sa ba, in wacce bai sa ba ce. Ita kuma ba a yi sai don wa? Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Ala lahu al-khalqu wal amru. Shi ne halitta, shi kadai zai bata umarni ta. In dai na addini ne, to ba wanda yake da wannan izinin sai Allah. To da haka Adi ibn Hatim ya ce da annabi, mu ba ma bauta musu. Sai annabi ya ce ai ba abin da ake nufi shine sujjada ba, amma ba sa halatta muku haram ku yi su, ba a haramta muku halal ku yi su. Yace ana wannan kam. Allah bai ce a yi ba su ce a yi kuma ku yi, Allah bai ce a bari ba su ce ku bari kuma ku bi. Yace wannan kam ana yi. Sai manzo Allah ya ce fatilkumul ibada. Wannan ita ce ibada. Ina yi bari na bari, ai shine ibada. Da haka.
Mu kiyayi dukkanin abubuwa na bid'a a ƙarƙashin wannan, dan zaka wayi gari ba Allah ka bautawa ba, ka je lahira ka bautawa wani, Allah ya ce ka tafi can ka je ka nemi ladanka a wajen sa in zai iya baka lada. Ana agali shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. A ranar lahira Allah zai ce, ina waɗanda suke yin abu ba dan ni ba? To ku tafi wajen waɗanda kuka yi dan su, ku je ku samu ladan ku a wajen su. Shin ku gani za ku samu ladan? Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙaunar mu, yana son mu idan muka tsaye da sallah, sallar da ya umarce mu da kuma yanayi da kaifiyar da ya umarce mu, wanda wannan kuma ba zai taɓa yiwa ba sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da nan ne za ka gane taɓewa da asara da halakar waɗanda suka ce su ba ruwansu da bayanin annabi. Yadda ne ‘yan Kala Kato.
Yawwa.
Ba yadda za a yi sallah ta yiwu babu koyarwa annabi. Shi yasa za ka ga yana daga cikin inda ake kama ‘yan Kala Kato su sha wuya in za ka tattauna da su a babin sallah. Ko kusan daga cikin su akwai wanda suka ce wannan sallar da ake yi ba ita Allah yake nufi ba, sallah da ma'anar addu'a ake nufi. Wa salli alaihim. An gane ko? Wallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu yukhrijukum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Da ka ce sallah da ma'anar ta lugha ne ana nufin addu'a. Wasu su suka ce za a yi sallah amma raka'a ɗaya ce ƙwallon ƙwal. Wasu suka ce a yi sallar amma ba za a dago daga ruku'u ba, tunda Qur'ani bai ce a dago ba. To haka shi yasa Allah ya ba mu ka'ida yake fa in amanu bi mithli ma amantum bihi wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Inda za su yi imani da irin abin da ku kuka yi imani da shi, ku zuwa ana nufin sahabbai. To ka sahabbai sun yi imani da Qur'ani, sun yi imani da sunna. Domin Qur'ani yakan rikitar da su sai sun zo annabi ya musu bayani bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Ɗaya daga cikin sahabbai, Adi ibn Hatim, da ya har ila yau yake ba da labari, ya ce lokacin da aya ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, ku ci ku sha har farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare. Yace sai na je kasuwa na sai igiyoyi guda biyu da baibayi, na je na sa su a ƙarƙashin fulo na ne ta bacci, domin aya tana magana ne akan lokacin da mai sahur zai daina cin abinci. Yace to na tashi cikin dare na ɗauko wannan igiyoyin fara da baka, ina gwadawa ga yaushe bakan za ta rinjayi farar. Da aka farar ba ta rinjayi bakan ba ta rinjayi farar ba, har gari ya waye. Sai na ɗauko igiyoyi na na taho wajen annabi, na ce ga abin da Qur'ani ya ce, kuma na je na gwada abin bai ba, to ya kenan? Sai manzo Allah ya ce ba haka ake nufi ba, sai yi masa bayani. Ba shi kaga sahabbai sun yi imani da me? Sun yi imani da Qur'ani kuma sun yi imani da sunna. Su ne masdari na farko wanda ake ciro shari'a musulunci daga cikinsu. Da haka dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mu kula da sallah, tana daga cikin abin da zai ja Allah madaukakin sarki ya zo, shine wa qama sala wa ata zakka, ba da zakka. Akwai ka'ida da malamai suke faɗa, idan kalmar zakka ta zo a sura ɗayar Madina, to ana nufin zakatul mali zatul anziba, zakar dukiya ma'abociyar nisabi. Akwai dukiyar da da ranar da ka same ta ranar za ka yi mata zakka, kamar amfanin gona, wa atu haqqahu yawma hasadi. Akwai dukiyar da sai ta kai wani adadi kuma sai ta shekara, kamar zinari da azurfa, kamar dabbobi bahimatul an'am. Waɗannan zakarsu ta sauka ne a Madina a surori yan Madina. Ayoyin da muke karantawa yanzu suna magana ne akan ayoyi ne na cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara kuma madaniya ce. To kaga kenan wa ata zakka ana nufin zakar dukiya. Amma za ka samu ayoyin da suke magana akan zakka a ayoyi a surori yan Makka, wannan ba zakar dukiya ake nufi ba, zakar zuciya.
Kamar a cikin suratul A'ama: هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب، سورة النازعات، اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى. سورة النازعة مكية، زكاة أنا زكاة dukiya ce ba zakar zuciya. Haka nan a cikin suratul Layl Allah ya ce: wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, zakar zuciya. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan yana maganar zakar dukiya ce. Malamai suka ce tun da maganar imani ta gabata, shi yasa a nan zakka sai ta zama ta dukiya, domin shi imani ai zakar zuciya ce. Da haka in an ce walakin albirra man amana, kuma a nan aka ce wa atar zakka, ka ce zakar zuciya, to ya zama an yi maimai. Da haka ba maimai ba ne ba. Ita dukiya wajen neman ta akwai kwaramniya. Duk tsantsenin mutum wajen neman kuɗi ba ka rasa ɗan kurakurai. Wani lokaci a tafi abin masa canji, wani lokaci garin aunawa a auna ba daidai ba, kuma ba da gangan ba. Wannan daukukan sukan tara wa dukiya. Shi yasa Allah ya ce a rinka fitar da kazantar da ke cikin dukiya. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Laka idan kana son Allah ya soka kuma ya baka dukiya, to yi zakka. Ana nufin zakka farilla, ita ta fi komai zama haƙƙi a kanka a lokacin da kake da dukiya. Za ka samu wani yana son ya yi kyauta, yana son ya ciyar da abinci, yana son ya yi kaza, yana son ya yi kaza, madalla da wannan. Amma abin duk da ya karu wannan mahimmanci shine haƙƙin Allah na zakka idan dukiyarka ta kai nisabi. Sau da dama shedan yakan zuga mawadata wani lokaci: kar ka ba da zakkan nan, ai kana yin kaza. Kar ka ba da zakkan nan, rinka dafa abinci. Kar ka ba da zakkan nan, ɗauki nauyin marayu. A'a, duk wannan madalla da shi, amma wancan shi ne asali. Kar ka yadda shedan ya rinka fane-fane da kai. Yana daga cikin hanyoyin da shedan yake wa mutum talbisi, talbisi, rikitar da kai, shi ne wani lokaci sai ƙawata maka ayyukan nafila, ka kuma da hankali a kansu akan na farilla. To ka sani wallahi ba za su kai ka ba, ba za su kai ka ba. Ita farilla ita ce asali, nafila kamar safaya kaya ce. Dukkan safaya kaya ba a ɗaura ta a mota sai me? Sai ta asalin ta samu matsala. Kuma duk yadda mutum ya ɗaura safaya taya, dukkan ta Allah Allah yake ta kai shi gari ya kwance ya mai da bita. To Allah ya gaya mana matsayin ibada ta nafila a lahira. Farillai Allah zai fara tambayar mu, idan suka cika ko ta kan nafili ba za a ba. Amma idan farillai ba su cika ba, to shi ne sai a zo a nemo nafila sai a cika. Shi yasa hadisin Muslim, hadisin Sufyan ibn Abdullah, wani sahabi ya zo gaban Annabi ya ce: ni ba zan yi nafila ba, sallar farilla kai zan yi, zakkan farilla kai zan yi, aikin hajji na farilla kai zan yi, halal kai zan kula, ba ruwana da haram, amma duk wani abu sunansa nafila ba zan ba. Ya ce zan shiga aljanna? Manzo Allah ya ce za ka shiga. Da ya juya baya ma ya ce: bala wa abihi in sadaka. Wallahi na rantsi da wanda ran babansa ke hannunsa, in ya cika wannan abin da ya faɗa, bai yi nafila ko ɗaya a duniya ba, zai shiga aljanna. Shi yasa Imam Bukhari ya babi babu duk wanda ya takaita da farilla zai shiga aljanna ko baya nafila. To amma mu kiyaye, shedan yana da hanyoyin da yake kautar da mu bisa ga waɗannan ƙa'idojin. Ya san su, ya san in ka riƙe tauhidi ka yi zarra. Idan ya kasa ya taɓa aƙidarka, to sai ya zo maka wajen kaba'ir zunub, tunda an ce ai inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika. Ai mun riƙe aqida da ka sauran ba matsala. A'a, da matsala, a kula. In ya kasa hana ka sallar farilla, ba zai hana ka ba, to sai ya sa ka riƙa wasa da ita, ka fi na fifiri da daddare, ka tashi ka raya dare da sallah, amma kuma ka rasa sallah asuba a jami'i. Asara ce. Irin abin da za ka gani a watan Ramadan yana faruwa. Mutane da an zo sallar asham, da an zo kiyamu da masallatai ta cika, amma da rana ba cikar da ake, duk da azumi ana yawan sallah, Da sallar azhar da la'asar da magriba da kuma sallar tahajjudi da sallar tarawih, wace ta fi cika? Malamai suna cewa da za ka kwana da daddare cikin azumi ba kai sallar nafila ko raka'a ɗaya ba, ka zo ka samu sallar asuba a jami'i, ka yi daidai, ka dace. Amma da za ka kwana kana sallar nafila ka rasa asuba, ka yi asara. Shi yasa al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa ko a daren da ake sa ran za a ga Lailatul Qadr, idan mutum ya samu sallar asuba a jami'i ya dace, kuma haka muke ɗauka. Saboda me? Saboda muhimmancin farilla da falalarta akan nafili. To haka a babin zakka, mu kula da farillai sama da nafilfili, domin su farillan su Allah ya fi so, kuma kai so kake ya so ka. Ba yadda za a yi Allah ya so ka baka yi abin da shi ya fi so ba. In kana so ya so ka, to ka yi abin da ya fi so. Me yasa yake maka ya fi son ka? Dan in kai ne za ka samu soyayyarsa. Me yasa Allah yake ce mana yana son kaza? Dan mu so abin mu samu soyayyar Allah. Me yasa Allah yake ce mana yana kin kaza? Dan mu ki abin, dan gudun kada kuma Allah ya ki mu. Domin in kana kin wanda Allah yake ki, ibada kake, kai ma sai Allah ya soka. In kana son wanda Allah yake so, sai Allah ya soka, ibada kake. Shi yasa ya hana mu yi soyayya ba a inda yake ba, kuma ya hana mu yi kiyayya ba a inda yake ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi daga cikin rassan imani: wa ay yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Daka wa aqama sala wa ata zakka. Sai Allah ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Cika alƙawari yana ja Allah ya so mutum. Duk mai cika alƙawari Allah yana son sa. Ya ce wa awfu bi ahdi llahi idza ahadu wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allah alaykum kafila. Ya ayyuha alladhina amanu awfu bil uqud wa awfu bil ahdi inna al-ahda kana mas'ula. Shi yasa cikin annabawa, tare da dukkanin annabawa ababen yabo ne, amma saboda muhimmancin cika alkawari da Allah ya zo ambatan kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Isma'il, sai Allah ya ce: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Ma'ana dan nuna maka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alkawari a cikin ta abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin abin da ya fice da shi akan sauran annabawa ƴan uwansa, shi ne cika alƙawari. Ku je ku ga abin da malaman tafsiri suke faɗa game da wannan yabo da Allah ya wa Annabi Ismail. Suka ce wata rana ne yana gona yana aiki, sai wani mutum ya zo wucewa, sai ya gaishe shi, sai ya ce da Allah bari ya je dawo. Shi mutumin da ya tafi sai manta. Shi fa Annabi Ismail ya zauna yana jiransa har sai da yi shekara a wajen. Wai sai da shekara ta sake dawowa, wannan mutumin ya sake tahowa gona, ya biyo ta hanyar, sannan ya tadda shi. A Ismail ya ce kai nake jira fa, tun ba ka manta ka ce mun kaza kaza. Ka wannan kissa in ta yi da kanta, wanda yana nuna maka Ismail ba ƙaramin mai alƙawari ba ne. Wannan ɗabi'a da wannan sifa mai mahimmanci mai sa Allah ya so mutum. Yanzu muna rayuwa a zamanin da take fuskantar ƙalubale. Saboda ne? Saboda wayar hannu. Cikin abin da wayar hannu ta zo mana da shi na sharri akwai saba alkawari da ƙaryace-ƙaryace. Kowa ya zama maƙaryaci. Da ka sani da baka sani ba, kana ina, ina waje kaza, kuma baka nan. Da haka mu sani cewa lallai in muna so Allah ya so mu, to sai mun zama masu cika alkawari, mun zama masu gujewa ƙarya, masu gujewa ha'inci, masu gujewa yaudara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Sahih Bukhari: inna al-ghadira yurfa'u lahu al-liwa'u yawm al-qiyamati 'inda usrihi, yuqalu hadhihi ghadratu fulan ibn fulan. Duk mayaudari a ranar lahira za a yi masa bankada da tonan siriri, za a ce yau ga yaudarar wane dan wane jikan wane. Da haka mu kiyaye saba alkawari, mu kiyaye yaudara. Da haka Allah ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa. Idan kana so ka zama wanda Allah yake so, sai ka zama cikin masu haƙuri a lokacin damuwa, a lokacin tsanani.
An gane ko? Kalmar ba'asa, malamai suka ce jam'i ne na ba'asu, ba'asu kuma ana nufin yaƙi. Wala ya tuna ba'asa illa qalila. Allah ya yi alƙawari sai ya jarabci mutane da tashin hankali. Ya jarabci annabawa, ya jarabci sahabbai, ya jarabci managartan bayi. Wannan alƙawarin na Allah zai ci gaba da wakana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: afa hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum ba'sa. Tashe tashen hankula, tashin bom, kidnapping, an gane ko, bandit da sauransu. To Allah madaukakin sarki ce masu haƙuri a lokacin irin wannan yanayi. Idan aka ce haƙuri, Allah ya gaya mana suwaye masu haƙuri, yaya ake gane masu haƙuri? Wa bashir sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi. Wadanda duk musiba ta same su suke mai da al'amarin su zuwa ga Allah, su ɗauka cewa wannan alƙawari ne na Allah da man yayi zai mana, kuma su nemi mafita wacce bata saba wa doka da oda ba. Waɗannan su ne masu haƙuri. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Idan kana so Allah ya so ka, sai ka zama mai irin wannan ɗabi'a: mai haƙuri a lokacin damuwa, mai haƙuri a lokacin tashin hankali, mai haƙuri idan an jarabce shi da talauci, mai haƙuri idan an jarabce shi da cuta a jikinsa, irin Annabi Ayyub. Ubangiji ya ce: "Waqfur abdana Ayyuba." Ka tuna ko ka ambaci ko kai koyi da halayyar bawanmu Annabi Ayyub, wanda Allah ya jarabce shi da cuta a jikinsa, amma tare da haka ya yi haƙuri, ya jure, bai yi raki ba, bai saba wa Allah wajen neman waraka ba. A ƙarshe sai Allah ya ce: "Inna wajadnahu Sabira, ni'mal abdu innahu awwab." Mun da shi mai haƙuri, madalla da bawa irin Ayyuba, lalle bawa ne mai komawa ga Allah. Kaga wannan yana nuna mana ɗabi'ar raki Allah baya santa, wanda ɗabi'a ce da cikin ɗabi'un munafukai. A cikin mafi yawa na inda Allah ya ambaci munafukai a lokacin tashin hankali, za ka samu ba su da juriya, suna da raki. Shi ne Allah ya ce: "Wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila." Kuma yana gaya mana cewa lokacin da yaƙin Ahzabu ya zo, sun gigita, sun ruɗe, sun razana, razanar da ta kai inda za a yi musu tayin su bar addini za su iya bari. Suna tsoron mutane sama da yadda ake tsoron Allah. Idan abu ya same su na damuwa, ba sa zamowa cikin nutsuwa, firgicewa suke. Duk irin wannan ɗabi'a Allah baya son masu yin ta. Idan kana so Allah ya so ka, sai ka zamo mai ɗabi'a kyakkyawa, juriya, dagewa, jarumtaka, wanda waɗannan duk ba za su yi ba sai na farkon sun cika. Idan kaga mutum ya samu sabati a lokacin jarrabawa ba, to yana da ƙarfin imani, yana da ƙarfin tsoron Allah, yana da kula da sallah. Daman amfanin waɗannan shimfiɗar saboda in jarrabawa ta zo kada ta tafi da kai. Sannan tare da haka ka zama mai dagewa da addu'a cewa Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kai a lokacin da zai maka jarrabawa. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Da haka Ubangiji ce: "Wal mu'minu bi ahdihim idza ahadu." Sannan ya ce: "Was-sabirina," kuma masu haƙuri, fil ba'sa'i wad dharra wa hina al-ba's. Sai Allah ya ce: "Ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun." Waɗanda suka cika waɗannan sifofi, to su ne waɗanda suka yi abin da Allah yake so a yi, kuma in an yi yake son mutum soyayya ta gaskiya. Kuma irin waɗannan su ne bayi masu takawa. Da haka ya uwa, abubuwan da Allah madaukakin sarki yake so a yi kuma an yi za a samu yardarsa, za a samu soyayyarsa, suna da yawa, amma jigonsu su ne waɗannan. Ubangiji yana son tausayi, yana son jin kai, yana son kyautayi, yana son gaskiya, yana son amana. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Waɗannan sifofin Ihsani ne sai Allah ce Allah yana son masu ihsani. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Kuma sannan Allah yana son mutum ya rinka yin abu bisa ga ilimi ba bisa ga baragada ba. Wanda wannan ba zai yi ba sai kana da guzuri na ilimi din. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da ilimi. Na addini ne ko na rayuwa. Shi ne Allah ce inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Malamai suka ce wannan ayar asali ta afaka ne akan irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsara sahabbansa a filin yaƙi. Kun san yana daga cikin wajen da aka fi baragada shi ne a filin yaƙi ko a lokacin tashin hankali. To amma manzo Allah ya zo duniya da wani salo na daban. Kafin shi ba a yi tsara rundunar mayaƙa maimana, maisara, da wasadul jaishi, da muqaddimul jaishi, da mu'akhirul jaishi, muhammas, takmisul jaishi. Manzo Allah shi zo da tsarin raba rundunar sojoji biyar ne za a fita yaƙi. Akwai qalbul jaishi, zuciyar rundunar sojoji, tsakiya kenan. Akwai muqaddamul jaishi, mahara na gaba, mu'akhirul jaishi, yan kota kwana na baya. Akwai maimanatul jaishi, yan dama, maisaratul jaishi, yan hagu. Duk dan tsari. Musannan in an zo filin yaƙin, Annabi ya ce kai na tsaya mana a can, kai na tsaya mana a can, ku ku tsaya a can, kan ku sako. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil-qital, sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Da haka Ubangiji subhanahu wataala sai ba da ka'ida guda. A lokacin yaƙi hankali yana fita daga jikin mutane, amma manzo Allah duk da haka a lokacin yaƙi yake yin abu bisa ga tsari, tsarin ma da ya wuce hankali. Yana tsara rundunar mayaƙa irin tsarin wanda mai gini yake idan zai dora bulo, sai an saita, sai an zana, sai an sa zare, sai an kawo rula an daidaita, ka annahum bunyanun marsus. Sai malamai suka ce to wannan ka'ida ce, ba ana nufin kaɗai sai a yaƙi ba, a komai na rayuwar ka ya zama kana da tsari. Kar ka rinka rayuwa da baragada. Matuƙar mutum yana wannan, Allah yana son irin wannan. Amma mutum kaga ko da a ce aikin addini zai yi amma da baragada ba tsari, to Allah baya son wannan. Shi yasa hadisin Adam dan Qaisu ya ce wata rana mutanen mu sun zo dan su yi wa Annabi mubaya'a. Idan ka ga Annabi ko kai ne a yau, ya za ka yi? In kana mota, ai a guje za ka yi baki ka taho a guje. In kana kan keke, da shi za ka yi ka taho. In kana kan mashin, jefar da shi za ka yi ka taho ga Annabi. To haka mutanen Ahnaf dan Kaisu suka yi. Suka zo Madina, da suka hango Annabi daga nesa, suka saki dawakansu a cikin gari, suka saki raƙumansu ba su ɗaure ba, suka taho a guje. Amma shi Ahnaf dan Kaisu sai ya zauna a hankali, sai da ya samu inda ya ɗaure raƙumansa, ya gyara jikinsa, ya kashe kuran jikinsa. Duk bayan mutanensa sun zo sun gama gaida Annabi, Annabi yana kallon su, sai canza shi kuma ya zo. Sai maza ya ce kai ma tare kake da su? Ya ce ƙwarai tare nake da su. Sai Annabi ya yi mamaki, sai ce inna fika khaslatayn yuhibbu Allah wa rasuluhu. Yuhibbu Allah wa rasuluhu. Kana da wasu dabi'a guda biyu, Allah da manzo suna son masu su. Al-hilm wal ana, al-hilm wal ana. Al-hilmu shine dogon tunani kafin a ɗau mataki, irin abin da ba su yake cewa haƙuri, juriya, faɗin ƙirji. An gane ko? To da haka ba shi da gaggawa a cikin al'amuransa. Sannan wal ana, kana da bin abu sannu sannu. Allah baya son gaggawa, yana son abu abu sannu sannu. Shi yasa manzo Allah yake al-ajalatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Gaggawa aikin shaytan ce, amma bi a sannu a sannu aikin Allah ne. Allah baya gaggawa. Shi yasa a cikin ayoyi da yawa na Alƙur'ani yana ce mana kar mu gaggawa, saurikum ayati fala tasta'jilu. Amma dan adam a ɗabi'ar da aka yi masa ta halitta akwai gaggawa, kulikal insanu min ajal wa kana al-insanu ajula. To ire-iren waɗannan ɗabi'u, ya ‘yan uwa, idan muka koma zuwa ga ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga karatu, zuwa ga bitar ayoyin Alƙur'ani da Tadabburi da bibiyar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daki daki za su ta fito mana da ɗabi'un da Allah yake so. Hikimar idan aka ce maka kaza Allah yana so, to ka zuce shi, Allah zai so ka. Kaza Allah baya so, ka guje shi, in kana yi Allah zai ki ka. Kuma wani sahabi Annabi ya tura shi yaki, hadisin Aisha, ya naɗa shi a matsayin kwamanda, ya ne wa sojojinsa limancin sallah. Duk sallar da ya zo yi sai ya yi kulhuwan lahu, ko a farko ko a ƙarshe, ko ya karanta wata sura, in zai cika sai ya cika da kulhuwan lahu. Wani lokaci ma da ita zai buɗe kuma ya buɗe da wata. Inda kuma yanzu sai a sa masa malam mai kulhuwan lahu. Sahabbai suka ga abin ya dame su, kai kuma a wajen ka kulhuwan lahu, kai ba wani lakani a wajen ka sai kulhuwan lahu malam. Amma duk da haka sai suka ƙyale shi. Da aka dawo gida sai suka zo suka gaya wa Annabi, limamin nan da ka sa mana duk sallar duniya da zai idan zai karatu sai ya hada da kulhuwan lahu. Sai maza ya ce, ku je ku tambaye shi me yasa yake. Da aka zo aka tambaye shi sai ce, wallahi ina son ta ne saboda ta ƙunshi bayani ne tsantsagwaro akan zatin Allah. Tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta babu magana kowa sai Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aka zo aka gaya wa Annabi ga dalilin da yasa yake son ta. Ya ce saboda ta ƙunshi bayani akan zatin Allah. Sai manzo Allah ya ce, ka gaya ku gaya masa Allah ma yana son sa. Ai ba wanda zai maka wannan sai Annabi, kuma babu shi. Dan kada wani shehu sai kai ma kai kaza Allah yana son ka, sai da nasi. Abin da shehunai a yau suka yi kenan, suka naɗa kansu matsayin wa Annabi, su ma suna ba da falaloli. Allah kaɗai shi ke ba da irin wannan falalar, domin ba yadda za a yi a same ta sai ta hanyar wahayi. Shi ne masa wahayi, da ya bar duniya kuma wahayi ya ƙare, duk da su a wajen su wahayi bai ƙare ba. Za a ce maka ma ana ganin Annabi kuru. Kaga addini ba zai ƙare ba, wasa kenan. Sai dai abin da wannan hadisin ya nuna mana, mutum zai iya yin ijtihadi, kuma manzo Allah ya ba mu ka'idar ijtihadi. Idan kai ijtihadi, in ka dace kana da lada biyu, in baka dace ba kana da lada ɗaya. Ma'ana za ka iya yin wani abu bisa ga ijtihadi, kana tsammanin daidai ne, in ya tabbata da nassi daidai ne, ka samu lada biyu, ladan dace da ladan ƙoƙarin neman daidai. Kun ga shi wannan sahabin a matakin farko ba Annabi ne ce ka rinka karanta kulhuwan lahu da sallah ba, ijtihadi ne, ko ba haka ba? Amma kuma sai Annabi ya tabbatar masa da haka. Yanzu in kai ma za ka samu falala irin ta sai insha Allah, saboda nasi ya riga ya tabbatar, manzo Allah ya riga ya yi stamp. Yanzu wani zai iya kasancewa yana yawan karanta wata sura, shi ma yana fatan ya samu wata falala, amma ba wani wanda zai iya tabbatar masa da wannan. Ijtihadi ne, idan ya je lahira in Allah ya ga dama ya tabbatar sai ya ba shi lada, in bai tabbatar ba shi kenan ya yi kuskure, bai dace ba, amma ya samu ladan ƙoƙari duk da ya kuskure. Za ka ya uwa, ya ishe mu falala, ya ishe mu riba, ya ishe mu ɗaukaka ta ƙolin ƙoli, ya zama cewa rayuwarmu neman yardar Allah ce. Ya rayuwarmu neman yaya Allah zai yarda da mu. Akwai wanda ba abin da ya dame shi da wannan, bai ma yarda akwai Allah ba, ballantana ya nemi yardarsa. Akwai wanda kuma ya yarda akwai Allah, amma ko Allah ya yarda da shi ko kai ya yarda da shi, wannan shi ba ruwansa, bai haɗa shi da ƙasa ba. Wannan ko shakka babu nau'in nan guda biyu na mutane suna cikin asara. Amma ko shakka babu mutumin da yake cikin alkhairi shi ne wanda kullum yake neman yardar Allah, yake neman me zai yi Allah ya yarda da shi, yake neman yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yadda za a bi Allah, yadda za a nemi yardar Allah, ba yake yin gaban kansa ba, yake ƙoƙari ya ga yayi abin da zai faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar gobe kiyama in an haɗu. Wa yawma idin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu duk abin da za mu yi mu samu yardar Allah, duk abin da za mu yi Allah ya so. Sahabbai har tambaya suke masa haka. Sahl ibn Sa'd bin Sa'idi ya tambayi Annabi ya ce, ga ya mun aikin da idan dai Allah zai so ni, kuma mutane ma za su so ni. Dullani ala amalin Allah wa ahabbani nas. Gaya mun aikin da ina yi Allah zai so ni, mutane ma za su so ni. Sai manzo Allah ya ce da shi: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wa zahad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Ka guji duniya, Allah zai so ka. Ka guji abin hannun mutane, mutane za su so ka. To me gudun duniya? Malamai sun yi bayani akan gudun duniya. Imam Ahmad dan Hanbali an tambaye shi akan gudun duniya. Gudun duniya shine mutum ya zauna cikin tsumma, baya cin abinci mai kyau, baya sa tufafi mai kyau, bayan Allah ya hore masa. Da sai Imam Ahmad ya ce a'a, ai ba ma a gane mai gudun duniya sai wanda yake da kuɗi. Daman talaka bai babu ne, me kake gudu bayan baka da shi? Yace ai zuhudin gaske sai kana da kuɗi. Kuɗin ka ba su hana ka sallah ba, to mai gudun duniya ne. Kuɗin ka ba su hana ka azumin Litinin da Alhamis ba, mai gudun duniya ne. Kuɗin ka ba su sa ka shaye-shaye kayan maye ba, fasikanci ba, wannan shi ne mai gudun duniya. Da aka zuhudi yana haɗuwa da dukiya, wannan ma shi ne zuhudi na gaske. Yanzu kai ka isa ka ce Abubakar baya zuhudu? Abubakar talaka ne? Ka isa ka ce Usman baya zuhudu? Usman talaka ne? Ka isa ka ce Abdurrahman dan Auf baya zuhudu? Abdurrahman talaka ne? Bal su ne sadatu zurqani, shugabannin masu zuhudu. Da haka zuhudu shi ne ban Allah, amma mutum ya sa tufafi mai kyau, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, wannan baya nuna cewa bayi da gudun duniya. Wal man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibatin min ar-rizq. Amma ya zama wajen neman kuɗi, duk yadda ɗan adam yake son ya samu kuɗi, ba zai saba wa Allah ba. Wannan mai zuhudi ne. Abin da da yawa masu neman kuɗi a yau suka rasa, farkon abin da suke tunani wace riba za a samu, ba ne dokar Allah ba, ne Allah yake so, ne Allah baya so. Shi yasa ka yaba wa duk ɗan kasuwan da duk yadda harka ta zo masa, duk yadda ya ji za a samu, kan ya shiga sai ya tambaya, malam, kaza da kaza ne, shin ya halatta? Wannan mai zuhudi ne cikin zuhadu. In kana neman lamba ɗaya, ka sa irin waɗannan. Allah madaukakin sarki, ka azurta mu da ƙaunarka. Allah madaukakin sarki, ka azurta mu da ƙaunar manzanka. Allah madaukakin sarki, ka azurta mu da ƙaunar bayinka na gari. Dole ne mutum baya zamowa muminin gaske sai ya so Allah sama da son komai, sama da son kowa. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Sanda ake wa Allah, ko annabawa ba a yi wa, ko annabawa ba a yi wa irin wannan sa. San Allah sama yake da son kowa. To idan ka cire Allah, wanda shi ne lamba ɗaya a soyayya a zukatan muminin gaske, to su na biyu shi ne san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ba san manzan Allah sama yake da san iyaye, sama da san ƴaƴa, sama da san kashin kai. A hadisin Umar ya ce: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Bayan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma son mu'minai ya biyo baya. Matuƙar mutum ya kasance yana son ire-iren waɗannan, to shi ma Allah madaukakin sarki zai so shi, domin yana son abin da Allah ya yi. Allah ka azurta mu da soyayyarka, ka sanya mu cikin masoyanka. Ubangiji, ka nisanta mu da kiyayyarka, ka nisanta mu da makiyarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wai sai an yi tarihin wannan karatu? Ba abin ka bashi hujja. Wa shahida shahidun min ahliha. Wai ina jin akwai wani zaki. Sai na ce a anya zaki ne ko da gaskiya kai zakin kuwa? Zaki ba babu hujja, zaki babu kwarjini, zaki babu ƙarfi, ya zama zaki? Anya ba kyan wallahi ba ce kuwa? Ba ki cizo ko ba ta ya kushi. Ashe ko mu ce Muhammad Awal ko mu ce Lawan Shu'aib kuma Triumph. Allah ya saka maka da alkhairi.
To da yan bid'a.
Tsakani da Allah, duk abin da ya kamata a fara a cikin aya ɗaya ce bai mata, Irin wannan sharhi da ƙarin bayani. Galibin malaman tafsiri suna cewa wannan aya kwara ɗaya ta tattara dukkan tafsirin ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya, dan babu abin da ba taɓa ba. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum har zuwa ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah ya sanya mu cikin almuttaquna. Akwai malamai kaca kaca kamar har ne a Enugu. To kamar musulmi a Arfa. Kuma an ce malam awa ɗaya zai yi, kuma za a yi ta'aliki na 'yan mintoci da zan ba shugaban majalisar malamai na Zaria Local Government. Ga shugaban ƙungiya yana zaune, ga dattijan arziki. Kun ga jiya, kun ga yau, gobe ne kawai in Allah ya da sai mu waye gari tare. Iyayen agaji kenan, ga dattawan mu na kusa ana tare. Wato abin da zai baka sha'awa, Sheikh Alhassan Sa'id, Doktor Al-Hafiz Al-Muhaddis, kai komi ma, ya kalli malaman nan ya ce, "Oh, lokacin da kuke wa'azi mu muna da ƙuruciya, mu muke kafa, kuma ga shi yanzu da sauran ƙarfin ku." Wallahi babu abin da ke haɗa fuska irin wannan sai sunna. Sunna ce kawai za ka ga dattijo ya zo, matashi ya zo, matsakaici ya zo, dukkan sun ana wa'azi sai su ana zabarar da juna. Sunna kawai ke ba matashi dama ya zage ya isar da saƙon Allah. Kafin in ba shugaban majalisar malamai na Zaria, Dr. Muhammad Nura Zubairu Dango, Malam Shaibu Salihu, zan ba shi minti 2, minti 2 kawai. Eh, akwai hikima ai. Ai idan mutum malami ya zo aka tara mai mutumin malamai, ya kamata su dan taya shi, ko ba haka ba ne? Malam Shaibu Salihu, minti 2.